Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu ne ina saurara sai na saurari wannan bawan Allah.
Ta ƙarƙashin ƙasa, wa'annan ƙasashen da kuke ganin su, ana nuna muku cewa akwai rigima tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Billahi allazi la ilaha illa hu, ƙarya ne. Ƙarya ce, yaudara ce. A kai wa ƙananan yara farmaki, a kashe na kashewa. Iran duka duk tana da wa'annan makaman. Bata shigar wa mutanen Falastinu ba kai tsaye rigiman nan, sai yanzu da aka ce an kai hari.
Wannan haka yake, sai yanzu da aka ce an kai hari sannan za ta shiga. Ai dama kaɗan take jira. Sannan kuma bari in tunasar da kai wani abu da ɗaya a karamu kallahu. Kamar yadda ka faɗa, tsakanin Amerika da Isra'il yaƙin da suke yi munafunci ne da ƙarya ne, wannan munafunci ne, tabbas haka yake. Tsakanin Amerika da Isra'il, duk abin da Amerika za ta fito ta faɗa akan Isra'ila, wannan mu ma mun san ƙarya ne, ba yara bane ba mu. Ka fuskanta ko? Amma kuma kada ka manta cewa duk abin da Iran take yi na taimako wajen Hezbollah da Hamas da su 'yan Palestine ɗin, duk duniya ba wanda bai shina ba. Su ma kamar yadda American suke yi a bayan ƙasa, su ma ka Irani suke yi a bayan ƙasa. Kawai dai su an ce 'yan Shi'a ne, kai kuma ɗan sunna ne. Ka ji hujjar da zaka fito ka ce musu makaryata ne, munafukai ne. Amma ba wanda bai san duk duniya, yaran da aka haifa yau idan kai mata tambaya zai ce wannan haka yake. Mutanen Yaman sun raina America a Babal Mandab. A ina suka samu wannan makaman? A ina suka samu wannan makaman? Ina jiragen da America suka tura wanda suka je don su yaƙi Yaman? Ina jiragen suke gabaki ɗaya? Ina jiragen ka? Duk sun ragargaje su 'yan Yaman. A ina suka samu waɗannan makaman? A hannun Irane suka samu. Ba wanda bai shina ba a duniya, ba wanda bai san da wannan ba. A lokacin da ake wannan yaƙin ba, kada mu manta cewa akwai wani bidiyo da na taɓa ɗorawa, aka turo min wani mugun wonan bidiyon. Iran ta harbi Dubai, Imarat, ta kai mata farmaki, ta kai wa Saudiya farmaki, duk ta kai musu farmaki. To su kuma dama 'yan sunna jira suke irin waɗannan, jira suke kawai a yi magana, ka gane, su fito su ce Irane ƙarya. Su Irane yin abin su suke yi gadan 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 gadan, saboda sun tara kayan yaƙi. Kuma wallahi tallahi a yanzu maganar da nake gaya muku, wallahi idan kuwa ga yaƙin duniya ya ƙara tasowa, wallahi daga ta ɓangaren Iran zai taso. Saduwa wo a yanzu idan ya tunkaro ta ɓangaren Iran ne. Jiya fa wani makamai suka nuna duk duniya, sun rikita duniya ga baki ɗaya ba. Ku da kuke Najeriya, wasu ne daga cikin ku ba san me yake ba, amma mu da muke nan, na rantse da Allah, kowa hannunsa a ƙirji, kowa a rikice yake, duk mutane sun firgita. Irin makaman da suka fito suka nuna, ofis kawai aka taba musu, dama kaɗan suke jira. Ofis ne kawai. Wannan ofis ɗin kuma idan muka fito ta wani ɓangaren, shi ta wannan ofis ɗin fa ake biyo da makaman da ake rabawa Hezbollah da su da 'yan Hamas, saboda duk ɗauri ɗaya ne. A Suriya yake, a Suriya yake. To daga inda yake zuwa inda zaka je har cikin Palestine ga baki ɗaya, tafiyar ba tafi daga Goron Dutse zuwa Fage ba, ba tafi daga nan zuwa nan ba fa. In ka taso daga cikin Suriya, duk tarikatar ma'arkatar karan ne fa, hanyar ma'arkatar karan ne. Zaka samu kabarin Nabi Allah Shu'aib, zaka samu Batra, zaka samu Ashabal Kafi. Idan kai gaba kaɗan zaka samu Baharar Mayyit, ka shiga cikin Aman kenan, Jordan. Daga cikin Jordan kana hango wannan Baitul Muqaddas. Babu nisa a tsakanin su gabaki ɗaya, duk tafiya ce kaɗan. Da kafa ma ake yin wannan tafiyar. Na rantse da Allah bayan da ban taka ba da kafata a wannan hanyoyin da na ƙirga ba. Hau ofis ɗin ma na shina ba komai a ciki, inda ka san shaguwa kai ki kawai dai sunan ofis ne. Kuma ba wanda bai san da cewa Suriya an yaƙi, an ragargaje Suriya ba. Ba wani abu wanda za a ce za a je a samu a wannan ofis ɗin, kaɗan dama suke jira. Kuma yanzu ga kaɗan ɗin ta faru. Su idan sun isa Isra'ilan da gaske su je su daki wannan ɗin mana, Iran ɗin, kamar yadda suka nuna wasu bidiyoyi na wasu kayan yaƙin su, za su je su yaƙi Iran.